Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Baba da kanin labaran duniya.
To Aisha, ƙasar Isra'ila ta faɗa a yau Lahadi cewa ta samu jerin sunayen mutane da aka yi garkuwa da su da Hamas za ta sake su a yau Lahadi. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a cikin bayananta na sirri da take fitarwa a kowane wuni kan Ukraine cewa zirga-zirga na baya-bayan nan da Rasha ke yi na nuna cewa da alamar Rasha ta ɗauke na'urar tsaron sararin samaniyarta mai muhimmanci daga yankin gaɓar tekun Baltic na Kaliningrad. Kana shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar a yau Lahadi bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari a babban barikin soja a Freetown, babban birnin ƙasar.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa ƙasar Ghana na shirin fara kawo sauye-sauye na kan yadda take ba da bisa. Ko mai masu ruwa da tsaki a wannan ɓangaren ke cewa a ƙasar?
Da yawa suna son su zo su yi waɗansu businesses ƙasar na, amma saboda yadda ake karɓan visa on arrival yake difficult, yana bari wani ya start process ma shi ya yi fed up, shi ya withdraw.
Za kuma a ji dalilin da ya sa hukumar kwastam ta Najeriya ta dage kan haramta shigo da motoci ta barauniyar hanya a ƙasar.
Ga Amurka ai da kwai kamfanuka da yawa da ake haɗa motoci, ake kera su, ake assembling ɗinsu. So in ka kalla, da kwai abin da ake kira National Automotive Policy. Muwa muna fatan yadda za mu ringa hawan sababbin motoci, ba wanda aka hau ba aka rage.
Sannan za a ji yadda rashin dasa itatuwa yake yi wa jamhuriyar Nijar barazana, musamman ma a ɓangaren sauyin yanayi. Bayan nan Halima Haburaruf za ta shigo da shirin matasa a duniyar gizo, kuma a yau shirin zai yi nazari ne akan batun aiwatar da tsarin nan na horar da matasan Najeriya miliyan 3 a fannin kere-keren fasahar zamani, wanda ke daga cikin ƙudurorin gwamnatin Najeriya na faɗaɗa hanyoyin samun ci gaba a ƙasar. Sai kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana, amma fa duk waɗannan sai bayan mun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya. Isra'ila ta faɗa a yau Lahadi cewa ta samu jerin sunayen mutane da aka yi garkuwa da su da Hamas za ta sake su a yau. Sakin mutanen a karo na uku da aka yi garkuwa da su yana zuwa ne a cikin wuni na uku na shirin kwanaki 4 na tsagaita wuta. Jami'an tsaro na nan na tantance sunayen, kuma iyalan da aka yi garkuwa da 'yan uwansu sun tabbatar, a cewar wata sanarwar ofishin shirya harkokin waɗanda aka yi garkuwa da su da waɗanda suka ɓata. A halin da ake ciki, ma'aikatar kiwon lafiyar Falasɗinu ta faɗa a yau Lahadi cewa sojojin Isra'ila sun harbe wasu Falasɗinawa shida har lahira a cikin dare a yammacin kogin Jordan. Hamas ta sako mutane 17 da ta yi garkuwa da su da yammacin jiya Asabar, 13 'yan ƙasar Isra'ila da 'yan ƙasar Thailand guda huɗu. Jim kaɗan bayan haka, da sanyin safiyar yau Lahadi, Isra'ila ta sako fursunonin Falasɗinawa 39. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a cikin bayananta na sirri da take fitarwa a kowane wuni a kan Ukraine cewa zirga-zirga na baya-bayan nan da Rasha ke yi na nuna cewa da alamar Rasha ta ɗauke na'urar tsaron sararin samaniyar ta mai muhimmanci daga yankin gaɓar tekun Baltic na Kaliningrad. Ɗauke wannan na'urar daga yankin Kaliningrad, wanda ƙasashe mambobin NATO ke kewaye da shi a ɓangarori uku, yana nuna yadda yaƙin ya gajiyar da wasu muhimman makaman Rasha na zamani. Jiya Asabar ce ranar tunawa da Holodomor a Ukraine, wani lokaci da 'yan Ukraine ke tunawa da yunwar da ta kashe miliyoyin mutane a shekarun 1930 saboda manufofin Soviet. Kalmar Holodomor, wadda ke nufin mutuwar yunwa a cikin harshen Ukraine, tana cikin manufofin Joseph Stalin na ganganci, inda 'yan Ukraine tare da ƙasashe fiye da 30 suke kallon wannan lamari a matsayin kisan kare dangi, amma Moscow tana musanta hakan. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Karuwar kiraye-kiraye ga ƙasashen duniya da su yi la'akari da hanyoyi da dama da ɗumamar yanayi ke shafar lafiyar bil'adama ya tallatar da ranar farko da aka keɓe a kan batun a tattaunawar sauyin yanayi a Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda za a fara a mako mai zuwa. Matsanancin zafi, gurɓatar iska da karuwar yaduwar cututtuka masu saurin kisa na daga cikin dalilan da ya sa Hukumar Lafiya ta Duniya ta kira sauyin yanayi a matsayin babbar barazana ga lafiyar ɗan adam. Dole ne a takaita ɗumamar yanayi kan yarjejeniyar da aka cimma a birnin Paris na degrees 1.5 na ma'aunin Celsius don kawar da bala'in kiwon lafiya da kuma hana miliyoyin mace-mace masu alaka da sauyin yanayi, a cewar WHO.
Duk da haka, a ƙarƙashin shirye-shiryen rage hayaki mai guba a ƙasa a yanzu, duniya na kan hanya da za ta yi zafi zuwa digiri 2.9 na ma'aunin Celsius a wannan karnin, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan mako.
To, kafin Baba ya karanto mana sauran labaran, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga ƙasar Ghana. Wani yunkurin bunƙasa harkokin yawon buɗe ido a Ghana wanda ake so ya zama na ɗaya sannan ya shahara a duniya kamar yadda Ghana ta shahara ɓangaren koko a idon duniya. Ministan yawon buɗe ido, fasaha da al'adu da haɗin gwiwar ministan harkokin wajen ƙasar da ministan harkokin cikin gida da hukumar shige da fice ta Ghana sun amince da shirin ba da biza yayin da baƙi suka sauka a Ghana. Ga dai Hawwawu Abdulkarim da ƙarashin labarin.
Bayar da bizar bayan ka shigo Ghana yana cikin wani ɓangare na shirin shekaru 10 da gwamnati ta aiwatar, wato Beyond the Return, da nufin ƙarfafa dangantakar 'yan Afirka da ke ƙasashen waje samun yin mu'amala da Ghana. Shirin ba da bizar bayan shigowa Ghana dai zai fara ne daga ranar 1 ga watan Disamba shekara 2023 zuwa ranar 15 ga watan Janairu shekara 2024. Malam Hafiz daga ofishin hukumar shige da fice ya ce sai wani daga nan Ghana ya tsayawa mai neman bizar domin ya shigo ko wanda ya samu takardar gayyata kafin ba da bizar.
Wannan visa da ke cikin Ghana yana inviting ki, me shi zai yi miki komi, shi zai biya kuɗin $150 da kuma da bio page shi zai use. Wanda ke inviting nan shi zai zane letter ya ba immigration. Kuma in kana da account number, shi ka print about 5 months transaction. Then baka da account ne, then a kawo indenture. Kuma wanda ke zuwan nan kuma an karɓi bio page mai shi, passport bio page mai shi, a doki a kare kan page 8, sai a submit a ba immigration. Haka kare visa on arrival nan takarda ne an yanka WhatsApp page a picture a doki a aika ma mai shi ko wanda wajen da yake. To shi da shi mai shi zai doki zai shigo zai use ya bayan flight nan sai su bar ya hau flight.
A ɓangaren masu samar da biza ga matafiya, Malam Abdul Nasir, shugaban True Travel and Tour, ya ce wannan mataki ne da zai taimaka sosai kuma zai kawo sauƙi ga lamarin ga masu neman visa, sannan zai taimaka wa ƙasar Ghana.
Shi wannan abu ya taimake mu in the sense that ya bari komi ya yi sauƙi ma mutanen da muke musu muke provide wannan service muke ba su. Sannan secondary kuma ya help kasan na a lot. Yawa suna son su zo su yi waɗansu businesses kasan na, amma saboda yanda ake karɓan visa on arrival yake difficult, yana bari wani ya start process ma shi ya yi fed up, shi ya withdraw.
Shi ko Muhammad Nasir, mai son tafiyar yawon buɗe ido, ya ce da sauran ƙasashe za su yi kwaikwayo da Ghana da zai taimaka wa masu yawon buɗe ido.
Matakin ga ya tanye ni sosai. Na san akwai wasu da kuma suke yawo ƙasashen yasa wasu kamar mu muna yawo kasan Afirka da kasan waje duka muna yawo sosai. Inda kowane gari zai ba mu sauƙi muna shiga garin su yanda ya kamata, da ina jin ko menene ya muna sauƙi.
Hawa Abdulkarim Yankwaniya, Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Hawwa Abdulkarim. To, ana sauraron wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniya.
Shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar a yau Lahadi bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari a babban barikin sojoji kuma mafi girma a babban birnin ƙasar Afirka ta Yamman, lamarin da ya haifar da fargabar rushewar doka da oda a daidai lokacin da ake ci gaba da samun ƙarin juyin mulki a yankin. 'Yan bindigar da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari a ɗakin da ake ajiye makaman sojoji da ke barikin Wilberforce da ke Freetown, babban birnin ƙasar, da sanyin safiyar yau. Bio yana faɗa a wata sanarwa da aka wallafa a shafin X wanda ake kira Twitter a baya. Ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun fatattake su kuma an samu kwanciyar hankali. Yayin da haɗin gwiwar rundunar tsaronmu ke ci gaba da kawar da raguwar 'yan ta'addan da suka tserin, an kafa dokar hana fita a faɗin ƙasar kuma ana ƙarfafa wa 'yan ƙasar gwiwa da su zauna a gida, in ji shi. Ma'aikatar yada labarai da ilimi ta ƙasar ta kuma faɗa a wata sanarwa cewa gwamnati da jami'an tsaro na nan na ɗaukan mataki akan lamarin. Kawo yanzu dai ba a bayar da cikakken bayani ba akan 'yan bindigar da kuma dalilin kai harin. A ƙarshe, Fafaroma Francis, wanda ke fama da cutar huhu, Ya bayyana zaune a ɗakin ibada a gidansa a maimakon dandalin St. Peters, yayin da wani hadiminsa yake karanto saƙon Paparoma na ranar Lahadi. An nuna Paparoma mai shekaru 86 sanye da doguwar rigarsa da ya saba saka ta, kana hannunsa naɗe da bandeji, yana zaune a kusa da hadiminsa a lokacin karatun. Sakon na cewa, "Ya ku 'yan uwana maza da mata, barkanku da Lahadi. A yau ba zan iya fitowa ta taga ba saboda ina da wannan matsala a cikin huhu," in ji Francis. Francis ya je wani asibitin Roma a jiya Asabar don duba lafiyarsa, da fadar Vatican ta ce bata yi tunani kan matsalar huhu ba bayan ɓullar mura da ta tilasta masa soke ayyukansa.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. Wannan karan jamhuriyar Nijar muka nufa. Barazanar kwararowar hamada na ci gaba da kasancewa wani babban ƙalubale ga hukumomin ƙasar. Al'amarin da masana a fannin kare muhalli ke ganin ke da nasaba da yawan sare itatuwa domin amfani na yau da kullum. Masanan sun yi kira ga hukumomin ƙasar da su bullo da sabbin matakai yaƙi da wannan al'amarin, kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Yusuf Abdullahi daga birnin Yamai.
Kashi 90 a cikin ɗari na al'ummar jamhuriyar Nijar na amfani ne da itace domin samun makamashin yin girki, inda a kowace shekara ake amfani da kimanin ton 200,000 na itacen. Hakan na nuna cewa kimanin eka 100,000 na bishiyoyi ne ake rasawa a kowace shekara, a cewar wani rahoto na ma'aikatar da ke kula da gandun daji ta jamhuriyar Nijar. Ga yanzu dai jamhuriyar ta Nijar ta rasa kimanin kashi 3 a cikin 4 na faɗin ƙasar ta sakamakon kwararowar hamadar. Al'amarin da kuma ya fara ɗaukar hankulan masana a fannin kare muhalli na ƙasar.
Ice yana taimaka ma wuri ya ƙarfi, kuma ice na sa wuri a samu ruwa. Kenan da adda kwai karamcin ice, don saboda dan adam ya sare shi, wannan abun yana iya sanya shi yake kawo hamada tana karuwa. Kumbancin wannan, kamar yanzu ka ɗauki yankuna wanda ce an kasancewa kama kiwo ne aka san su. Wannan yankunan ana wuce gona da iri wajen yin kiwo. Kenan alal misali ana kawo dabbobi da yawa wajen wuri kaɗan wanda ciyawa ba da yawa bace ba, ita ma wannan yana kawo zaizai ƙasa, tana ƙara sanya hamada tana haɓaka wuri.
Ganin yadda hamadar ke ci gaba da cin karanta ba babbaka a jamhuriyar ta Nijar, a shekarar 2012 hukumomin ƙasar sun ɗauki wani mataki na takawa hamadar birki ta hanyar shirya wani kamfe na musamman na kwaɗaitawa al'ummar ƙasar mahimmancin amfani da iskan gas wajen yin girki.
Duk wanda ya saba amfani da iskan gas, ice ko kyauta ka bashi ba zai amfani da shi ba. Tunda ita gwamnati babu wani abin da ta sama ido cikin arziki na ma'adanan ƙasa irin iskan gas. Saboda kamar abin da ya shafi yaƙi da hamada da gwamnati take yi.
To sai dai duk da wannan matakin, amfani da itace domin samun makamashin yin girki na ci gaba da mamaye ƙasar ba kakkautawa, sakamakon yadda al'ummar ƙasar ke ci gaba da karuwa da tsadar iskan gas da ma rasa shi a wani lokacin.
Manyan tukane na 'yan abinci, gas ba a yi aiki da shi. Kamar sanwa ka karama dai ta gida, wannan sai ka ce gas gawai ka yi ita. Amma kamar manyan tukane, ko an yi wani biki ko wata haihuwa aka maka ruwan zahi ko wata sanwa 'yan abincin sai da yanzu wani, to kinan dole sai an daida itace.
A duk shekara dai jamhuriyar ta Nijar na dasa miliyoyin itace albarkacin bikin ranar samun 'yancin kan ƙasar daga hannun turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. To sai dai akasarin itacen da ake dasawa ba sa kai labari sakamakon rashin kulawa, al'amarin da kuma ke kara mayar da hannun agogo baya a yaƙin da ƙasar take yi da kwararowar hamada.
Ba yawan ice dasa ice ba ne ke da alheri, a'a, shibka kaɗan da renon shi, wannan shine muhimmanci. Kenan ya kamata gwamnati ta ƙara ba muhimmanci wajen harkar renon ice da baskan da shi ice.
Jamhuriyar Nijar, wacce ke cikin yankin Sahel, na fama da fari akai-akai wanda kuma ke haddasa ƙarancin abinci sakamakon canjin yanayi wanda ke da nasaba da kwararowar hamada. Yusuf Abdullahi, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A gaida Yusuf Abdullahi. To daga Nijar yanzu kuma za mu koma makwabciyar ta Najeriya.
Yayin da masu sana'ar sai da motocin hannu masu musamman ma a arewacin Najeriya suke ci gaba da kokawa da yadda harkokin kasuwancin nasu yake fuskantar kalubaloli sakamakon wasu sauye-sauyen da hukumar kwastam ɗin ƙasar ta kawo kan yadda za a riƙa shigo da motocin hannu. Kakakin hukumar, Alhaji Abdullahi Aliyu Maiwada, a wata ziyarar da ya kawo ofishin Muryar Amurka a nan Washington DC, a cikin wata tattaunawa da Ibrahim Ka-Almasih Garba, ya shaida masa dalilin da ya sa hukumar ta dage kan wannan matakin.
Kaga yanzu ai muna cikin ƙasar Amurka, kuma za ka ga Amurka ai da kwai kamfanuka da yawa da ake haɗa motoci, ake kera su, ake assembling ɗinsu. Mu ma a Najeriya wata rana muna son mu zo wannan wuri. So in ka kalla, da kwai abin da ake kira National Automotive Policy. Mu muna fatan yadda za mu ringa hawan sababbin motoci, ba wanda aka hau ba aka rage mana ba. So daga cikin wannan tsari shi sa gwamnati ta kawo tsari na ya zamanto